Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙungiyar ECOWAS ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma. Tinubu, wanda ya maye gurbin shugaba Umar Embalo na ƙasar Gini Bissau a yayin taron da ƙasarsa ke karɓar bakunci a ranar Lahadi karo na 63. Za mu ɗauki demokaradiyya da mahimmanci. Tana da wuya, amma ita ce tsarin gwamnati mafi dacewa, a cewar Tinubu bayan da aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙungiyar ta ECOWAS. Wannan ne karo na biyu da shugaban na Najeriya ke halarta a ƙasashen waje tun bayan da ya hau kan karagar mulki a watan Mayu, biyo bayan nasarar da ya samu a zaɓen watan Fabrairu. Baya ga albashin jagoranci na gari da ya ci, Tinubu ya bayyana damuwa kan yadda matsalar tsaro da ta'addanci ke mayar da yankin na Afirka Yamma koma baya. To dangane da wannan batu, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya taya shugaba Bola Ahmed Tinubu murnar zabensa da aka yi a matsayin shugaban ƙungiyar ƙasashen bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta ECOWAS. Kakakin tsohon shugaban ƙasar Malam Garba Shehu shine ya bayyana hakan a sanarwar da ya raba manema labarai. Ya ce al'ummar Afirka ta Yamma sun damƙa wa sabon shugabanmu gagarumin aiki, domin haka aikinmu a matsayinmu na 'yan ƙasa shine mu taimaka masa domin ganin bai ba da kunya ba. Ya ƙara da cewa ina fatan Ubangiji zai sa a farfado da ECOWAS a matsayin ƙungiyar tabbatar da demokradiyya, kyakkyawan shugabanci da yaƙi da ta'addanci da sauyin yanayi a zamanin mulkinsa. To nan ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci dakarun ƙasar nan da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Gini Bissau gabanin fara taron shugabannin ƙungiyar ƙasashen ECOWAS karo na 63. Dakarun waɗanda ke aiki ƙarƙashin shirin wanzar da zaman lafiya na ƙasashen ƙungiyar ECOWAS sun yi wa shugaban faretin ban girma. Shugaban da yana tare da babban kwamandan dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙasashen ECOWAS, Brigadier General Alhassan Grema, da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, da babban sakatare a ma'aikatar harkokin ƙasashen waje Ambasada Adamu Lamuwa. Sauran 'yan tawagar ta shugaban ƙasar sun hada da tsaffin gwamnonin jihohin Jigawa da Kebbi da kuma Kano. Hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS ta tabbatar da gayyatar tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari zuwa ofishinta. Sai dai hukumar bata faɗi dalilin da ya sa ta gayyace shi ba, tana mai musanta jita-jitar da ake yadawa na cewa an tsare shi ne saboda ya ƙi amsa wayar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A ranar Asabar ne dai wasu rahotanni da aka wallafa a shafukan intanet suka ce DSS ta kama tsohon gwamnan ne saboda ya ƙi sauraron shugaban ƙasar game da zaɓen shugaban majalisar dattawa da aka yi a watan da ya gabata. DSS ta bayyana labarin a matsayin na ƙarya kuma abin dariya, abu ne maras amfani ko kuma na dariya, wannan shi ake kira da shashanci a rahoto. Yari ya san dalilin da ya sa aka gayyace shi, a cewar sanarwar da DSS ta wallafa a shafinta na Twitter. Nan kuma ɓangaren masu shigar da kara ya buƙaci kotun sauraron kararrakin zaɓe ta jihar Katsina da ta ayyana Honorable Aminu Siraja Makera na jam'iyyar PDP a matsayin sahihin ɗan takarar da ya lashe zaɓen sanata mai wakiltar Katsina ta Tsakiya. Hakan na zuwa ne jim kaɗan bayan da ɓangarorin da ke ƙara da kuma waɗanda ake ƙara suka rufe gabatar da hujjojinsu a gaban babbar kotun jihar ta Katsina. Jam'iyyar PDP dai ta shigar da ƙarar ne domin nuna rashin amincewa da hukuncin da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta zartas na tabbatar da kujerar sanata mai wakiltar Katsina ta Tsakiya ga Kanal Abdulaziz Musa Yar'adua na jam'iyyar APC. Ga rahoton da wakilinmu na jihar Katsina Abdulrahman Umar ya shirya mana akan wannan dambarwa.
A yau ne rana ta biyu da fara sauraron karar da jam'iyyar PDP ta shigar a gaban kotun sauraron kararrakin zaɓe da ke Katsina, inda jam'iyyar ke kalubalantar nasarar lashe zaɓen da Sanata Abdulaziz Musa Yar'adua na jam'iyyar APC ya yi. An gabatar da shaidu guda huɗu waɗanda mai ƙara ya kawo domin jin ba'asi daga gare su a gaban kotun.
For Katsina Senatorial, the issue is just one. We are contending in court that the first respondent.
Mu a ɓangaren masu ƙara ba mu yarda da wannan hukunci ba.
Da hukumar INEC ta yanke domin Sanata Abdulaziz Musa Yar'adua bai samu ƙuri'u mafi rinjaye a yayin zaɓen da ya gudana ba.
The court that first
Roƙonmu a nan shi ne kotu ta dubi girman Allah ta tabbatarwa Honorable Aminu Surajo Makera na jam'iyyar PDP da kujerar sanata mai wakiltar Katsina ta Tsakiya, saɓanin hukuncin da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yanke a baya.
And we have equally been able to show that in about 27 polling units,
Waɗanda ake ƙara a nan su ne jam'iyyar APC da hukumar zaɓe INEC da kuma Sanata Abdulaziz Musa Yar'adua, inda kowannensu ke da lauya mai kare shi. Haka zalika, sashen waɗanda ake ƙara ya gabatar wa kotu da shaida guda ɗaya tal, inda daga bisani ya rufe kes ɗinsa.
Now, simpliciter, the
Lallai kam ɓangaren masu shigar da ƙara ya yi namijin ƙoƙari wajen gabatar da manufofinsa, amma hakan ba zai sa mu karaya ba, domin bisa dukkan alamu mu ke da nasara.
Well, it's a good effort, but it's an effort.
An dai ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 2 ga watan Agustan shekarar da muke ciki domin ɗorawa daga inda aka tsaya, inda kotu ta buƙaci ɓangarorin biyu da su zo da dukkan hujjojinsu a gabanta idan an dawo. A ranar 27 ga watan Fabrairun da ya gabata ne hukumar zaɓe ta INEC ta ayyana Sanata Abdulaziz Musa Yar'adua na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen sanata mai wakiltar Katsina ta Tsakiya, bayan da ta ce ya samu ƙuri'u 153,512, inda kuma ta ce ya doke abokin karawarsa Honorable Aminu Surajo Makera na jam'iyyar PDP, wanda ta ce ya samu ƙuri'u 152,140. Daga jihar Katsina, Abdulrahman Umar, labaran Channels.
Da nan kuma gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya sanya dokar takaita zirga-zirga ta sa'o'i 24 a karamar hukumar Mangun jihar sakamakon hare-haren da suka janyo asarar rayuka da dukiyoyi a yankin. Rikici tsakanin wasu ƙabilu a yankin ya kuma raba mutane da dama da muhallansu da kuma haifar da zaman ɗarɗar tsakanin ƙabilun Fulani da kuma ta Mwaghav. Shugaban matasan Fulani na Miyetti Allah a yankin na Mangu, Sa'idu Jauro, ya shaida kafar yaɗa labarai ta BBC cewa al'ummar Mwaghav sun kai hari a gidajen Fulani tare da ƙona wasu, inda ya ce an kashe mutane 18 a garin Amsa, wato a garin Amsan. Wani daga ɓangaren kabilar ta Mwaghav da ake zargi da kai harin ya ce a iya saninsa bai san wani ɗan kabilar Mwaghav da ya farwa Fulani ba. Nan kuma akalla mutane 24 ne aka kashe a sa'ilin da wasu 'yan bindiga suka kai hari unguwar Zaki a Kuna da ke gundumar Mbaterem a ƙaramar hukumar Ukum ta jihar Benue. Mazauna garin sun shaidawa wakilin jaridar Daily Trust cewar 'yan bindigar sun daɗe suna kaiwa garin hari. Shaidun gani da ido dai sun ce maharan sun kaiwa garuruwa biyu ne hari, inda suka kashe matasa da kuma ƙona gidaje. Wani mazaunin garin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce a safiyar ranar Asabar ne 'yan bindigar suka kai wa garin hari, inda suka riƙa harbin kan mai uwa da wabi babu ƙaƙƙautawa. Wani mazaunin garin kuma ya ce a sa'ilin da 'yan bindigar ke barin garin ne suka yi arangama da sojoji, lamarin da ya haifar da musayar wuta a tsakaninsu. Sai dai duk yunkurin da jaridar ta yi domin jin ta bakin hukumomin tsaro a jihar, abin ya ci tura. A nan kuma an ceto akalla mutane 30 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin Danko Wasagu na jihar Kebbi. Waɗanda aka ceto ɗin sun fito ne daga garin Kontagora na jihar Niger da Ɗanmari da Kaba da kuma Kajiji a jihar Zamfara da kuma Bena a jihar Kebbi. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa shugaban karamar hukumar Danko Wasagu, Alhaji Hussaini Aliyu Bena, shine ya bayyana wa manema labarai batun ceto mutanen. Ya kuma yaba wa gwamnatin jihar akan yadda take aiki da jami'an tsaro tare da ba su tallafi domin ganin an fatattaki 'yan bindigar tare da kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. Wata babbar kotun tarayya ta ba da umarnin cewa a bayyana yadda aka kashe kuɗaɗe da suka kai dala biliyan 5 da ake zargin tsohon shugaban ƙasa Janar Sani Abacha ya sace, amma aka kwato su tare da aka mayar wa ƙasar nan da su.
Bayanai sun ce an mayar wa Najeriya kuɗin da ake kira da satar Abacha a lokacin mulkin shugabannin ƙasar nan kamar Olusegun Obasanjo da Umaru Yar'Adua da Goodluck Jonathan da kuma Muhammadu Buhari. Wato kotun ta kuma umarci gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta bayyana takamaiman yawan kuɗin da shugaban mulkin sojin Janar Sani Abacha ya sace wa Najeriya da kuma dukkanin abin da aka gano tun bayan komawar Najeriya kan mulkin demokuraɗiyya. Abacha dai ya mulki ƙasar nan, ƙasa mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka, tun daga 1993 zuwa 1998, sa'ilin da Allah ya masa cikawa. Ƙungiyar Transparency International mai fafutukar yaƙi da rashawa ta ƙiyasta cewa Abacha ya wawure dukiyar al'ummar Najeriya da ta kai dala biliyan 5, inda ta ce kuma babu wanda ya taɓa gurfanar da shi gaban kuliya akan wannan batu. Wata ƙungiyar mai rajin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, Serap, ta ce ta shigar da ƙara a gaban kotu inda ta buƙaci da a tilasta gwamnati bayyana kuɗaɗen almundahanar Abacha. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya NCDC ta sanar da sake samun ɓullar cutar mashaƙo mai lakabin diphtheria a kimiyyance a Abuja, fadar gwamnatin ƙasar nan, bayan da cutar ta kashe wani yaro mai shekaru 4 a cikin watan Yunin da ya gabata. Sanarwar da NCDC ta fitar a makon da muke wato a makon da muka bankwana da shi ta ce daga watan Disambar bara zuwa yanzu an samu mutane 798 da suka harbu da cutar ta mashako cikin ƙananan hukumomi 33 da ke jihohi 8 da Abuja. NCDC ta kuma bayyana cewa daga lokacin da aka samu ɓullar cutar ta farko zuwa yanzu an samu akalla mutane 80 da suka mutu sanadiyar harbuwa da cutar a sassan Najeriya. Cutar ta diphtheria, wacce ke da haɗarin saurin yaɗuwa ta hanyar mu'amala da kuma da masu ɗauke da ita, takan tokare lumfashi tare da haddasa matsalar zuciya wanda ya fi tsananta ga ƙananan yara. A cewar NCDC, cutar ta fi tsananta a jihohin Kano, wato a jihar Kano da wacce ta fi yawan masu ɗauke da ita, kana Legas, sai Yobe da Katsina, sannan jihohin Cross River da Kaduna da kuma Osun. Hukumar ta NCDC ta ce kaso 71.7 cikin ɗari na mutane 798 da suka harbu da cutar yara ne da shekarunsu ya fara daga 2 zuwa 14, lamarin da ke nuni da haɗarinta ga ƙananan yara. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa hukumar kare bayanan sirri na masu amfani da intanet NDPC ta ce umarnin da babban bankin Najeriya CBN ya bayar akan ba da bayanan kwastomomin bankuna ya saba wa ka'ida. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda hukumar kare bayanan sirrin masu amfani da intanet ta ƙasa NDPC ta ce umarnin da babban bankin Najeriya CBN ya baiwa bankuna na neman bayanan social media na abokan hulɗarsu ya saba doka. A ranar 26 ga watan Mayu, wato ga watan Yuni ne babban bankin da CBN ya umarci bankuna da su riƙa karɓar bayanan social media na abokan hulɗarsu domin ƙara samun cikakkun bayanai game da su. CBN ya ce hakan zai taimaka wurin yaƙi da halasta kuɗaɗen haram da kuma hadadar Wato da hada-hadar ta'addanci. Sai dai a wata sanarwa da hukumar ta NDPC ta fitar a ranar Alhamis ɗin nan, ta ce tana tattaunawa da CBN ɗin game da wannan sanarwa. Kwamishinan ƙasa na NDPC Vincent Olatunji shine ya sanya hannu a sanarwar. A cewarsa, babu wani dalili da za a nemi bayanan social media na masu hulɗa da bankuna, amma idan har CBN ɗin ya gamsar da su, to za su nuna masa matakan da ya kamata ya ɗauka kafin fara neman waɗannan bayanai. A nan kuma, manoman Amurka kan shafe dare da rana a gonakinsu inda suke renon masara, wato manoman masara a Amurka kan shafe dare da rana a gonakinsu inda suke renonta tun tana karama, tare da ci gaba da kula da ita har zuwa lokacin da za ta girma, tare da fatan samun damuna mai albarka. Scott Herr, wanda ke noma eka 4,000 ta masara a duk shekara, ya samu kyakkyawar yabanya a shekarar da ta gabata a yammacin jihar Ohio, a yayin da aka samu masara mai kwari a shekarar da ta gabata. Yawan masarar da aka shuka a faɗin Amurka ta ragu da yadda aka saba noma ta a ƙasar. Tashin farashin taki da karuwar farashin man fetur da ake amfani da shi wajen tayar da injina sun haddasa raguwar gonakin da ake noma masara da eka miliyan 3,400 idan aka kwatanta da shekarar 2021. Baya ga wannan, farin da aka samu a gonakin da ke yammacin ƙasar ya ƙara ta'azzara tashin farashin masarar Amurka a kasuwannin duniya. Ƙwazo tare da aiki da fasahar zamani da manoman Amurka ke da shi ya taimaka musu wajen sanya ta ta zama ƙasa ta farko a duniya da ta fitar da masara zuwa kasuwannin duniya. To daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo ya ce zai sake tsayawa takara a zaɓen da za a yi a watan Agusta, a wani mataki na ci gaba da mulki na tsawon shekaru 56 da iyalan gidansu suka yi a ƙasar. "Saboda babu abin da ya fi nasara, a yau ina sanar da ku cewa zan tsaya takara," a cewar Ali Bongo a sa'ilin da yake jawabi ga magoya bayansa. A ranar 26 ga watan Agusta za a yi zaɓen shugaban ƙasa a Gabon. Bongo mai shekaru 64 ya kasance shugaban ƙasar ta Gabon mai arzikin man fetur tsawon wa'adin mulkin shekaru bakwai har sau biyu. Ya gaji mahaifinsa Umar Bongo, wanda ya rasu a shekarar 2009, kuma mahaifinsa na da ya jagoranci ƙasar tun daga shekarar 1967 har zuwa rayuwarsa, wato har zuwa rasuwarsa. Kundin tsarin mulkin Gabon bai iyakance wa'adin mulkin shugaban ƙasa ba. A zaɓuɓɓuka biyu da Ali Bongo ya samu nasara, ya fuskanci ƙalubale daga wajen 'yan adawa inda suka yi zargin an tafka maguɗi. A shekarar 2016, sa'ilin da ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, sai da aka yi zanga-zanga a ƙasar har aka ƙona ginin majalisar dokokin ƙasar. Sanarwar Ali Bongo ta neman tazarce ta jefa shakku a zukatan al'ummar ƙasar, ganin cewa ya yi fama da bugun jini a watan Oktoban shekarar 2018 har sai da aka kai shi Morocco neman magani. Ya shafe watanni 3 yana jinya a ƙasar waje, amma sai ya komo gida ba zato ba tsammani a sa'ilin da aka yi yunƙurin kifar da gwamnatin tasa. Shugaba Joe Biden na Amurka da ke rangadin gajeren lokaci a London a hanyarsa ta zuwa taron ƙungiyar tsaro ta NATO, ya gana da Prime Minister Rishi Sunak da Sarki Charles na uku. Wakilin kafar yada labarai ta BBC ya ce ganawar da Biden ya yi a fadar gwamnati ta Downing Street ya duba yaƙin Ukraine da kuma batun sauyin yanayi. Birtaniya da sauran mambobin NATO sun nuna matuƙar damuwa akan matakin gwamnatin Amurka na baya-bayan nan na baiwa Ukraine shu'umin bam mai 'ya'ya. Ukraine ta ce ba za ta yi amfani da irin wannan bam ɗin ba a Rasha ko kuma yankuna masu al'umma. Sai dai ofishin jakadancin Rasha a Washington na ikirarin cewa wannan mataki na Amurka ba shi da maraba da laifukan yaƙi.
Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar Paris Saint-Germain ta sayi ɗan wasan baya Lucas Hernandez mai shekaru 27 daga Bayern Munich akan kuɗi fam miliyan 34. Dan wasan, wanda ya lashe gasar cin kofin duniya a shekarar 2018 tare da tawagar Faransan, ya lashe kofuna uku da Bayern a kakar wasanni ta 2019 zuwa ta 2020, kakarsa ta farko a ƙungiyar. Bayan da Hernandez ya lashe gasar League da kofuna guda biyu, ya taimaka ƙungiyar da Hansi Flick ke jagoranta wajen doke PSG daga inda ta lashe gasar zakarun nahiyar Turai. Hernandez, wanda ya buga wa zakarun Bundesliga wasa har sau 107 ya kuma zira kwallaye biyu a raga, ya rattaba hannu akan yarjejeniyar shekaru 5. Ya taka muhimmiyar rawa a gasar cin kofin duniya da Faransa ta lashe a Rasha a shekarar 2018, amma duk da cewa an zaɓe shi a tawagar Faransa a gasar cin kofin duniya a Qatar shekarar 2022, raunin gwiwar da ya samu a wasansu da Australia ya hana shi buga sauran wasannin gasar. Sun kai wasan ƙarshe na gasar a karo na biyu a jere, amma Argentina ta doke su a bugun fenalti. Juventus ta shaidawa Chelsea cewa tana iya ɗaukan ɗan wasanta ɗan asalin Serbia Dusan Vlahovic mai shekaru 23 a kan Euro miliyan 25 da kuma musaya da ɗan wasan Belgium Romelu Lukaku, inji jaridar Corriere dello Sport wacce ake wallafawa a Italiya. Lukaku mai shekaru 30 a shirye yake ya amince a zabtare masa albashi da fam miliyan 1 a shekara domin zamansa ya tabbata na dindindin a Inter Milan bayan kammala zaman aro, inji jaridar Telegraph. Chelsea ta shaidawa Inter Milan buƙatar Juventus a kan Lukaku a ƙoƙarin ƙara darajarsa a kan yarjejeniyar baya da aka cimma da Juve ɗin, inji jaridar Tuttosport. Bayern Munich ta inganta tayin fam miliyan 70 da ta gabatar a kan ɗan wasan Tottenham Harry Kane mai shekaru 29, inji jaridar Guardian. Sabon kociyan Al Ettifaq Steven Gerrard ya tattauna da ɗan wasan Ivory Coast Wilfried Zaha a kan kwantiragin fam miliyan 16 domin ya koma Saudiyya, inji jaridar Mail. Manchester United na shirin gabatar da tayi a kan ɗan wasan Atalanta Rasmus Hojlund bayan cimma jituwa da matashin mai shekaru 20 a ɗan asalin Denmark, inji Nicolo Schira, wanda da shi muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu albar, wato Allah ya ba mu alkhairi, amin.